المرسلين. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. وجنود إبليس أجمعون. قالوا تالله قالوا وهم فيها يختصمون.
Wanda ka karanta da farko da.
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Idh nusawwikum bi rabbil
وما إذ نسويكم برب العالمين
wa ma adallana.
وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 21 ko ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya haɗa mu a wannan waje mai albarka domin tunatar da junanmu abin da ya shafi addininmu a ƙarƙashin gayyata da wasu daga cikin bayan Allah, Allah yi masu ni'ima ta aure, ko aure ne ko suka ga ya kamata su yi ma Allah godiya ta hanyar kiran malumanmu da mu almajirai domin a tunatar da kawunanmu da kuma ‘yan uwanmu game da abin da ya shafi addininmu. To muna fatan Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah ta'ala ya sa wannan aure ya zama daga cikin auratayya irin wanda musulunci yake so. Allah ya haɗa kawunan ma'auratan nan, ya haɗa hankulansu, ya ba su fahimtar juna. Allah ta'ala ya kiyaye dukkanin wasu matsaltsalu da ake fuskanta a cikin auratayya. Allah ya tsare wannan aure da su. To insha Allah ta'ala, kamar yadda na zo na tar da Malam Umar yana gabatar da nasiha bisa kan biyayya ga iyaye, da wannan maudu'in kan shi zan dasa.
Biyayya ga iyaye, da yawa daga cikin mutane suna ɗaukar shi abu wanda yake ɗan ƙarami. Alhali Allah ta'ala ya ambace shi wajaje da yawa cikin Alkur'ani, kuma ya girmama sha'anin shi, kuma ya nuna girman wato biyayya ga iyaye. Sannan kuma haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi nuni akan hatsarin wanda yake saba ma iyaye da kuma girmama sha'aninsu, nuni irin wanda daga shi babu wani misali inda za a zuwa a ɗauko wani misali na daban. A tarihi na duniya gaba ɗaya ba a taɓa yin wani tsari ba wanda ya martaba iyaye kuma ya ba su daraja, ko ma wani irin matsayi iyayen suke a kan shi, ko da uwar wadda ta haihu ka taɓi-taɓi ci ko gili-gili ko mahaukaciya, to tana da haƙƙi kai ƙarshe ko da dai a ce kafara ce mushrika ta haihu ka, to tana da wani wasu haƙƙoƙi wanda a matsayinka na musulmi Allah ta'ala ya riga ya rataya su a kanka. ‘Yan uwa, girmama iyaye da mutunta iyaye da aje su matsayin da Allah ya ce a aje su yana sa mutum ya rayu lahiya, ya gama da duniya lahiya, ya tai lahira lahiya, kuma ya samu kyaukyawan sakamako. Cin haƙƙin iyaye da tozartar da su da ci masu mutunci da cin zarafinsu yana daga cikin sabubba waɗanda suke iya haifar ma mutum da matsala da wahalhalu na rayuwa tun a nan duniya kafin lahira ya je sarda mugun sakamako na abin da ya shibka. Saboda haka ne Allah ta'ala ya yi ta tunatarwa a cikin littafin shi mai girma game da iyaye da kuma haƙƙinsu. Allah ta'ala ya ta kiran bayan shi, ya yi ta yin wasiya ga bayan shi, ya yi ta umarni ga bayan shi lalle ne a kyautata ma iyaye. A suratul Baqara Allah ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Allah ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il, ka ambata musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a yayin da muka riƙe alƙawalin banu Isra'il, la ta'buduna illa Allah, muka ce masu kar ku bauta ma kowa sai Allah shi kadai, wa bil walidaini ihsana, kuma game da iyaye guda biyu ku kyautata musu haƙiƙanin kyautatawa. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul Nisa, yace wa'budullaha.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Wa'budullaha, Allah ta'ala yace kuma ku bauta ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kar ku hada bautan shi da komi, wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye guda biyu ku kyautata musu. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratul An'am yace qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Qul, ka faɗi masu ya ma'aiki, ta'alau, ka ce masu ku taho, atul ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abinda ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, ya haramta muku kar ku saki ku hada shi da wani abu a cikin bauta, wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye guda biyu ku kyautata musu. Haka Allah ta'ala ya faɗi a suratu al-Isra yace wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Kuma Ka yayi wasici, ma'ana qada, amara ko hakama ko ausa, ya hukumta ko yayi umarni ko yayi wasici da cewa Allah ta'budu illa iyyahu, kar ku bauta ma kowa sai shi ɗaya, wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye guda biyu ku kyautata musu. Haka Allah ta'ala ya faɗi a suratul Luqman, yace wa wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن.
Allah ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, haƙiƙa mun yi ma ɗan adam wasici game da iyayen shi guda biyu. Hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyar shi ta ɗauki cikin shi rauni akan rauni. Haka Allah ta'ala ya faɗi a suratul Ankabut, yace wa wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Allah ta'ala ya ce mun yi wa ɗan adam wasici game da iyayen shi biyu, ya kyautata zamantakewa da su, ya kyautata mu'amala da su. Haka ya faɗi a suratul Ahqaf. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Allah ta'ala ya ce mun yi ma ɗan adam wasici game da iyayen shi guda biyu, ya kyautata masu, domin mahaifiyar shi ta ɗauki cikin shi wato cikin wahala, kuma ta haihe shi a cikin wahala. Haka Allah ta'ala ya faɗi a suratu Maryam, yana ambata muna wasu annabawa manya-manya guda biyu cewa dukkaninsu sun sifantu da biyayya ga iyaye. Akan annabi Yahaya ya ce wa barran bi walidayhi.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Annabi Yahaya barran bi walidayhi, mai da'a ne, mai biyayya ne ga iyayen shi guda biyu. Walam yakun jabbaran asiya, bai zamo mai jiji da kai ba, mai sabon Allah. Haka annabi Isa alaihi salam a cikin maganar da yayi yana cikin tsumman goyo, bayan ya ce inni abadullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, sai ce mi?
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Annabi Isa baya da mahaifi, haka Allah ya halicce shi ta hanyar mahaihiya kadai. To shi yasa sai ya ce wa barran bi walidati, kuma Allah ya sanya ni na zamo mai biyayya ga mahaihiyata. Ashe ayoyin Alkur'ani da dama sun yi nuni akan lalle ne dan adam ya mutunta iyayen shi, ya girmama iyayen shi, lalle ne dan adam ya tsare haƙƙin iyayen shi. Muslim ya fitar da hadisi ta hanyar Abu Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Abu Huraira ya ce wani mutum ya zo wajen manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce ya Rasulallah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, ya ma'aikin Allah, wane ne yahi mutane cancanta da in kyautata zama da shi a duk duniya? Wane ne yafi cancanta, yafi girman haƙƙin in kyautata mu'amala, in kyautata zama da shi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi mahaifiyarka ce. Yace sannan wa? Yace sannan mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace sannan mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace sannan mahaifinka a kashi na huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin yana son ya karantar da al'umman shi cewa mahaihiya ita take da haƙƙi kaso 75 a cikin 100, mahaihi shi yake da haƙƙi wato 25. Don haka ɓangaren kyautatawa, ɓangaren wato kyautata mu'amala, wanda ya yi girman haƙƙi kuma ya yi kowa cancanta daga kyautata mu'amala da shi ita ce mahaihiya. Ita take da kaso 3 a cikin 4. In aka kasa wato kyautata mu'amala aka kasa shi kashi 4, to mahaihiya ita za ta kwashi kashi 3, mahaihi ya kwashi kashi 1. In ku aka kasa shi kashi 100, to mahaihiya ita za ta kwashi kashi 75, mahaihi Ya kwashi kashi 25. ‘Yan uwa, mu sani cewa duk wanda ya buɗe ido ya ga yare na uwarshi, to ya tabbatar da cewa shi ɗan asara. Karka sha wahala, in ana neman lalatattu koma bayan mutane ya kamata kawai ka kai kanka. Duk wanda ya buɗe ido ya ga cewa uwarshi ba ta da daraja a zuciyar shi, a wajen shi uwarshi ya maida ta kawai ɗan birin wasan shi, tana iya sanya shi abu ya kiya, yana iya faɗa mata maganar da za ta ɓata mata rai, tana iya kiran shi yana ji ya dake ya ƙyale ta ya shafa da ita, tana iya ce mashi gabas shi kuma ya ce yamma. Tana da zaɓi, yana da zaɓi nashi na daban, yana kallon uwarshi a matsayin baƙauya wadda bata waye ba, shi kuma wayayye, yana kallon uwarshi a matsayin wadda kan take cikin duhu, shi kuma kan shi ke cikin haske. To duk wanda ya samu kanshi haka ya tabbatar da cewa tun nan duniya sai Allah ya nuna mashi kuran shi. Domin cin haƙƙin mahaihiya yana cikin abin da tun a duniya mutum yake ganin sakamakon shi. Wasu lokuta mutum a rayuwar shi ta duniya sai ya faɗa cikin wata wahala ko wata rashin lahiya ko kuma wato wani tsanani ko wani kunci, ya rasa mahita, ya yi kewaye-kewayen duniyan nan ya rasa mahita, ashe haƙƙin uwar shi ne yake bin shi. To haƙƙin uwa wani bi yana zame ma matsala tun a duniya. Idan Allah ya yi maka arziki sai ya sa ka gano cewa haƙƙin uwa ne, in Allah ya sa da ranta sai ka je ka nemi gafara, wannan ni'ima ce. To in kuma Allah bai ga dama ba sai ya ƙyale ka kwata-kwata, baka ma haɓamo da cewa ba haƙƙin uwarka ne da kacci shine yake bibiyan ka, sai kai ta bige-bige wajen neman mahita, ƙarshe kuma baka samun mahita sai idan ta yahe maka. Saboda haka ‘yan uwa, kamar yadda wani mai hikima ya ce, li'ummika haqqun law alimta kathiru kathiruka ya hadha ladayhi yasiru. Mahaifiyarka tana da haƙƙi inda a ce ka sani, ya haza ya kai wannan da ake ma magana. Mahaifiyarka tana da haƙƙi, kuma haƙƙi wanda yake mai tarin yawa, wanda in ka tara ayyukan alkhairi gabanta, to ladaihi gaban wannan haƙƙin na mahaihiya yasiru matsayin ɗan kaɗan yake. Wani mutum ya ɗauki mahaihiyar shi ga kafaɗar shi, ya je duk ayyukan da ake wajen aikin hajji ya yi da ita, tana a kafaɗan shi, yana tahiya yana rairaya waƙa yana cewa ni ne raƙumin horarre, a lokacin da aka tsoratar da ababen hawan ta ni ba zan tsorata ba. Yana maimaita ire-iren wannan har ya ƙare dukkanin ayyukan hajji da mahaihiyan shi tana akan kafaɗan shi. Sai ya zo ya samu Abdullahi Ibn Umar, ya ba shi labari ya ce kaji kaji duk abin da na yi da mahaihiyata, duka ayyukan nan na hajji da ake yi tana bisa kafaɗata na yi da ita. Ya kake ganin na saka mata, na biya ta haƙƙinta? Ibn Umar ya kalle shi ya ce mai la, baka biya ta haƙƙinta ba, ko da nishi ɗaya da ta yi daga cikin nishin da ta yi wajen haihuwarka baka biya ta ba. Saboda haka duk abin da za ka yi, wani shi yake in ya gina ma mahaifan shi gida suka shiga shi kenan ya gama da su, ce yo ba na masu gida ba. A'a, su mahaifa so ake kullum tsawon rayuwanka, matuƙar har Allah ta'ala ya sa ku rabu ko ka mutu ko su mutu, to kullum za ka yi ta ƙoƙarin kyautata musu da kuma neman yardansu da yin abin da zai faranta musu da rai. Duk abin da zai faranta ma iyayenka da rai, ka yi da manufar kusanci ga Allah, wannan aikin alheri ne, Allah yana sakayya a kan shi. Duk abin da zai munana ma iyayenka, ka bari, ka kame daga gare shi da manufar neman kusancin Allah, Allah ta'ala zai ma sakayya akan haka. ‘Yan uwa, idan iyaye suka yi hushi har suka kai suka tsine maɗa, Allah kiyaye, to wannan ɗan ya tabbata tsinanne, ba zai huta daga cikin wannan tsinuwar ba. Duk lokacin da kake taɓo hushin iyayenka, kake yin abin da iyayenka za su fusata, Ka cuce su, ka gallaza masu, ka kuntata masu, har suka kai suka yi fushi da kai, har suka maka muguwa addu'a, to wannan addu'a za ta kama ka, kuma za ta maka tasiri, za ta bi ka tsawon rayuwanka, kuma a lahira Allah zai hudda masu haƙƙinsu a kanka. Saboda haka mu sani, babu wani zamani daga cikin zamunna wanda zai zo ya zama haƙƙin iyaye ya jirkice yanzu haƙƙin ɗiya, kamar irin wannan shegantakai ta turawa ko da suke zancen droit de l'enfant. Har ma 'yan droit de l'enfant suna ganin yaro yana da haƙƙi wanda in uwarshi ta mashi ba daidai ba ya kai ta ƙara a rihike mashi ita. To ku yi haƙuri, nan cikin wannan unguwar, a nan yankin, akwai wani abu da ya faru a nan cikin garin nan na Maradi, wanda yake nuna cewa wancan mugun tunanin na turawa, wancan mugun tunanin na turawan da suka kawo ya yi tasiri sosai. Cikin wannan yankin ne aka samu yarinyar da ta kai uwarta ƙara, ta kai uwarta komisariya, ta je ta ciro convocation, wata ciro ma uwarta. Aka ce shi kan shi polis ɗin da ya rubuta mata convocation, da ya tambaye ta ta ce uwarta ce, sai da abin ya ɗaure mashi kai. Ya ce, uwarki? Ta ce wallahi uwarta ce ta ciro ma, wata budurwa. Allah sa da ba ta ji. Sai ta je ta kai, ko da poliskin da ya rubuta convocation kin yana ta mamaki, ƙarshe sai ya wuce ya gaya ma komisar. Ya ce wallahi mai sile komisar, akwai wata budurwa da ta zo yanzu nan ta ciri convocation, wai uwarta ta ciran ma. A shi ma komisar Allah sa da ɗan saura sauransu. Shi ma ya mamaki sosai, sai ya ce to ina nan, da ta zo a turo ta. Shi nan kawai ko da ta zo ta jawo uwarta, ta kai ma uwarta, sai suka taho tare. Tsohuwa ta sabo hijabi ta sanyo, ta biyo ta. Da suka zo tare sai aka ce su wuce. Suka wuce suka tar da mai sele komisar. Mai sele komisar ya ce su zauna, suka zauna. Ya kalle su ya ce to gare ki ke da kika ƙara, ai bayani me kike? Ta ce a ita so take uwarta ce tana hana ta ta more ma rayuwarta, domin duk saurayin da ya zo wajenta ita wannan uwai ita take kore su. Samari daban-daban sun yi ta zuwa, yanzu zancen da ake bata da saurayi ko guda, saboda uwarta ke kore mata samari. To ta rasa yadda za ta yi, shine kawai ta kawo ƙararta, don haka tana neman haƙƙinta. A'a, kamsar sai ya komo ga uwai ya ce ke bayawa Allah, ya kike da wannan ɗaya? Ta ce ɗiya ta ce. Ta ce ɗiyarki ta cikinki ko dai ta ru'u? Ta ce a ni na haihita. Da cikinki kika haita? Ta ce ni na haihita. Ya ce to ina ubanta? Ta ce a uban yana wani gari, yana ɗan zuwa wajen neman kuɗi, yana ‘yan watanni, in ya je yanzu haka ya yi kirta da wata 3. Kwamsar ya ce to ina son ki ɗan koma daga waje ki bani dama. Kawai sai sharara wannan budurwai mari katsatsam. Ya ce kin gane ki ke wagga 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 an yi ɗaya asara. Ya ce yanzu wannan tsohuwar ita ta haihe ki, ta ɗauki cikinki, ta ɗauki cikinki, ta sha wahala har ta haihe ki, da shi ne za ki zawa ki cikin kawo ta ƙara. Bayan ya tambayi tsohuwai, ta mai bayanin cewa abin da yasa ita tana yin haka ne saboda tsare tarbiyyarta. Ka san samarin yanzu kamar yadda ƙahatsani ne ya ce ko? In ka gane su suna zagayen ɗiyarka to kamar karnuka ne suna kewayen tsokan nama. In ka ga samari suna ba'e biyan wajen ɗiyarka ko? To misalin shi kawar misalin karnuka ne suna kewayen nama. In lam tasun tilkal luhuma usuduha Ukilat bila iwadin wala atmani. Idan masu wannan naman ba su tsare naman su ba suka ba shi kariya, za a canye shi ga banza kyauta. To haka nan ne, ita kaga wannan tsohon tana da fiqihu. Ta fahimci dai irin samarin da suke kai ka wannan ba samarin gaskiya ba ne ba. Don haka take tsare diyarta, tana ƙoƙarin tsare mata tarbiyyarta. Amma ita tana nan tana fassara cewa haƙƙinta ne ake shiga, ita ta waye ‘yan boko ce, da haka har da kai uwar ta ƙara. Abin mamaki, uwar da ta tashi ta ga an sharara ma ɗaya tamari, kawai sai ta kuma fashe da kuka ita uwar. Kamsa ya fara dukan ita wannan yarinya. Ita uwar sai ta kasa, ana ta hita waje tana wallahi da Allah a yi haƙuri a ƙyale ta. Yanzu ita take neman alfarma a ƙyale ɗaya. Ƙarshe da ta kasa tahiya, kwamsa da tausaya mata, ya sake ya ce ki diba ka diba ka gani. Ke kin kawo ta ƙara a je a rihe take je ki ci duniya ki ko? Amma yanzu ita ga nan bugun ki ne ake yi kaɗan kaɗan, amma ta kasa haƙuri ta yi tsaye ita take maki kuka. To kaga irin ɗiyan yanzu irin sakamakon da suke ma iyayensu. Sai ka sha baƙar wahala, ka haihi ɗa, ka ciyar da shi, ka Allah da gwaninta yake. Wallahi, wani yaro inda a ce ka san abin da zai zama a gaba, wallahi da ka murƙushe ɗan iska tun yana ƙarami. Yanzu uwa inda ta san gaibi, kana ga za ta haihu ɗa, ta yi ta sumulmulan shi, ta yi ta wahala, ta yi ta sunguma shi, ya mata kashi, ya mata hitsari, ya mata waye. Wani lokaci sai tana kwananta mai daɗi ya tashi ya tauka ihu, ya aza kuka na bala'i, dole sai ta fasa wannan kwanan nata, ta tashi ta jijjiga shi. Kuma ga yaro in yana kuka ba a ma san menene ba yake so. Ta yi ta dabarbaru wajen nema mashi mahita, me matsalan shi, ya yi ta ƙwallo wa ihu. Ashe ɗan iska ne take sunguma. Ashe wannan ɗan da take ɗauka zuwa gaba in ya girma zai sanya ta hawaye, ba ta sani ba. Inda a ce mutane sun san gaibi, mutum ya san ɗan da zai haifa, kana ganin yanzu mutum ya yi irin wannan dakon na asara. Ai ba a haihuwa dan ɗanka ya girma kawai ya zama tikeke shi kenan, ba saboda haka nan ba ne ake haihuwa. Kawai a ce a wancan shirgegen ɗana ne, shirgegen can ɗana ne, kai jaji kai ce na'am, ikan na taho. To ire-iren yara, na ga akwai yara nan, bari in komo ga 'yan yaran nan, kuma ga alamu lokaci yayi. Yara yara 'yan ƙananu, kuna ji da kyau, duk duniya babu wanda ya cancanta ku mutunta, ku girmama, ku karrama, ku fangama shi sama ga iyayenku. Ku riƙe iyayenku da kyau. In ka mutunta iyayenka suka sa maka albarka, ka zama ɗan albarka har abada. Addu'a guda ta uwa ta yi addu'ar limamman maraɗi gaba ɗayansu. Uwarka ta ce maka Allah maka albarka, wannan addu'ai tata ta yi a tara limamman maraɗi su ce Allah sa maka albarka in baka sani ba. To amma yanzu irin yaran da ke da kwai, irin yaran da uwarshi bata isa ba ta sanya shi ko ta hana shi. Kai, akwai yaran da uwarshi za ta sa shi aiki sai ya tabka da gudu ya ruga kyakkyakkyakkyakya ya ruga waje. Amma da ya fito waje, ‘yan shaye-shaye su ajikuye da su kebi ko da su ziko, su za su ɗora kiran shi suna sanya shi sau sigari. A ce kai feti zo, kai Allah wadda wannan feti kan ya rugo saboda kan uwarshi ta aike shi, ya fito waje. Yanzu gashi nan ɗan ƙwaya zai kiran shi kyauta, ya ce mashi feti kuma ya taho. To ka san in kana cikin fetinan nan ya kamata ka huto. Irin yaran da in sun huto waje ake ce masu feti sai ya ji daɗi ya taho cikin nishaɗi da farin ciki. Zai zo ɗan ƙwaya ya aike shi ya ce zai sayo mani taba, ko wani mutumin banza ya aike shi kuma aikin banza, aikin da ba lada. Ya baro aikin uwashi, yanzu gashi nan yana aikin wa aikin ɗan ƙwaya.
To dama haka nan ne, wani lokaci mutum sai ya ƙi yin abin da ya dace ya yi, amma kuma irin wahalar da zai sha inda zai yi alheri kwatankwacinta ce idan ya je ya rungume wani sharri, babu bambanci. Saboda haka ‘yan uwa, duk wanda Allah ya sa mahaifan shi suke da rai, to ya kamata ya san da cewa yana da wani alheri, ya kamata ya san da cewa wato yana da wani alheri aje. In za ka yi balaguro, ka je wajen mahaihiyarka ka faɗa mata, ta ma addu'a ta ce Allah kiyaye hanya, Allah ya tsare. Wallahi in mahaihiyarka ta ma addu'a haka, ya kamata ka ji kwanciyar hankali da natsuwa, insha Allah za ka je ka dawo lahiya. In za ka yi wani aiki da mahaihiyarka, ka je wajenta ka faɗa mata zan yi aiki kaza, ta ma addu'a Allah sa albarka. Wanda yake da mahaihiyar shi yana da taska arziki, yana da alheri, ya kamata ya ci moriyar kasantuwar iyayen shi tare da shi kamin lokacin rabuwan ya zo. Ina ga akwai kamar alamun hadari ko? To, zan dakata ana. Wanda ya samu matsala da iyayen shi, to tun yanzu ya fara kuka, ya samu matsala ta dindindin kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alhamdulillah. Subhanallah. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Masha Allah.